A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu a lokutan da muka bada daga 11 na safe zuwa 4:30 na yamma, ko kuma su tuntube mu a saƙon katta kwana ko kuma ta WhatsApp. Allah shi ƙara mana haƙuri. Allah shi sa mu yi domin sa. Kwana biyu ban taɓo bayani akan abin da ya shafi mu'amalatayya ta aure da masu aure da wanda ake aura ba. Dama na gaya muku, bayan sallar nan akwai auren raki da aka haɗa, kuma bi iznillahi rabbi ɗaya a yau ɗinnan Juma'a za a ɗaura shi, ɗaya kuma nan da sati ina ga biyu ne. Tambihi ne da kuma ƙara jan hankali akan su waɗanda suke turo min da lambobi su ce suna neman mazajen aure, ɓangaren mata kenan. Ina son ku sani, kun sani sai dai a ƙara maimaita muku. Shi aure ibada ne, kamar yadda ake faɗa ake ƙara maimaitawa. Baiwa Allah, ki sa a ranki ibada zaki, Allah shi zai taimake ki. Da Allah mata, ku cire abubuwa guda huɗu a zukatanku. Idan ba ku cire waɗannan abubuwa guda huɗu ba, za ki zauna da baƙin ciki, za ki zauna da ƙunci, sannan za ki zauna kuma ki rashin sa'a ki ƙi auruwa ma. In kuwa aka ce kin ƙi auruwa, ƙuncin duniya ya tattaro a kanki da yarintarki, kina shekara 40 a ce ba ki da aure, har ki zauna har mutuwarki ko har ki kai 50, har ki kai 60. Na ma kai ta da yawa wasu suke cewa tun daga baya bayanin 'yan shekara 30 ake samun mutuwa aure, ko mijinsu ya rasu ko kuma auren ya mutu. Kaga yarinya ta zauna a gidansu ta kai shekara 15, 12, 13, ba lalura ta iska take gare ta ba wadda in an zo abin bai yiwuwa, ba wata matsala gare ta ba a gabanta yadda ba za a iya saduwa da ita ba, yadda in an yi auren ma gara da ba yi ba. A'a, tsabaragen tsantsagwaran san masifar kwaɗayin duniya ne ya tattara a cikinta. Damammaki su zo mata wanda ya kamata ta yi amfani da su ta rufa ma kanta asiri, ta je ta zauna a gidan miji, in dai akwai abin da za a ci a sha a rufa ma juna asiri, ba wannan ne a gabanta ba. Tana ganin 'yar makwabtarsu, tana ganin ƙanwata ko yayarta ko ƙawayenta, ita lallai yanda suka taka wancan matakin ita ma dole sai ta taka. Wallahi iyaye, ku ji tsoron Allah. Wasu ma ba daga 'ya'yan ba ne, wallahi daga iyayen ne. An wayi gari a irin wannan ƙasar da muke rayu, a kan miji bai da shi an raba aure. Iyayen da kansu suka je suka yi kutun-kutun, wallahi aka raba auren saboda bai da kuɗi, bai da daudar duniya. Ba abinci bane bai bata, sutura ba shi bane matsalarta, ba wai ya kasa ɗaukar nauyin karatunta ba ko karatun 'ya'yanta. A'a, kuɗi ne bai da shi, bai da mota, bai da manya-manyan wayoyi, shi ne suka shiga. A'a, ita kalarta ba kalar da za ta zauna a wannan gidan ba ne. Wallahi iyayen da suka yi wannan sun yi asara, kuma ga suna har yanzu suna da na sani, don na san su, sun san ni. Me kuke nema a duniyar nan? Mecece a duniyar? Me daɗinta?
A irin ma wannan duniyar da muka tsinci kanmu a yanzu, ku gaya min daɗin da ake ji. Gara ki lallaɓa ki mutu a gidan aure ya fi miki. Ana ba da hikaya tsofaffi ma ana cewa su je su yi aure su mutu a gidan auren ya fi mutuncinsu. Ke ki tsaya kina neman mai mota, kina neman mai waya, wa take mai ido ukun nan kamar idon mujiya, har salfi ake da ita, wata ma ba ta ita za ta je ta ara ne ta zo ta kokoro ta ɗauki, a ce dai tana da waya. Mene muke sunanta ba? Ni ban ma san sunanta ba. Sai mai waya, sai mai waya. Gaya miki, auren nan fa yin shi ake, idan aka yi shi Allah ya sa albarka, Allah ya duba halayen da ya sa kuka yi auren, sai Allah ya sa albarka. Halaye huɗu sai kun bar su, sai kun bar kwaɗayi. Wallahi wannan shegen kwaɗayin sai kun bar shi, sai kun bar san duniya. Mota gare shi, wace irin mota yake zuwa da ita, wace irin waya yake rikewa. Sai kun bar mugayen ƙawaye waɗanda su ba su samu ba, kekin samu, suna miki zagon ƙasa domin kakki tafi ki ba su. Sakarya ke baki sani ba, abin da suke miki haushi kenan. Su je su ziga ki su ce sai an miki kaza, in ba a yi kaza ba, kamar wani aure da muka so mu haɗa, har ma fa an gama magana, amma yarinyar nan waye ya je ziga ta, waye ziga ta, ce ita sai an mata kaza. Gidansu irin gidanmu ne, gidansu Malam Audu, katangar ƙasa, gidan ana ci da ƙyar, duk irinmu ne talaka, amma ta samu mutum ya fito daga Abuja. Wallahi wallahi nake gaya muku, babban mutum ya zo zai rufa asiri a yarinyar nan. Wai yarinyar nan ta kawo su lissafe lissafe, ko gidan uwar ba za a kawo mata hakun sa ma ina zagi, sorry, ko ina za a samu wannan gidansu ba da ƙyar ake abin gaba. Ba ta ga irin halin da suke ciki ba, ba ta ga irin yanayin da suke ci, Allah ya tsinci ya sa ta a ciki ba. Ta samu wani bawan Allah ya zo da gaske zai aure ta, ta je ta kawo ta dogo takarda, ita sai an yi kaza, ita sai an yi kaza. Ya ce ke ba budurwa ba, menene mu lallaba a auren nan kaza kaza. Larin yana kusa auren ya wargaje yanzu. Sai kun bar waɗannan halaye. Yanzu ga yana muna da list da yawa. Maza ku yi haƙuri, ku muke ta ba haƙuri, kuma muna roƙo Allah ya ƙara yawan arziki, yana ya ƙaro muku wanda suke da shi, ya ƙara ya ƙara, ku zo ku aure su. Muna nan da list, list ya ƙaru bayan sallar nan. Tun cikin azumi muke da list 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 zaura da 'yan mata. Maza Allah ya ƙaro kuɗi, Allah ya ƙaro arziki, ku taho ofis ɗin Akarami a tantance ku, sannan kuma a ba ku mata na aure insha Allah rabbi. Muna nan muna jiran ku. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.